Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kokonto kan tubabbun Boko Haram. Akwai lauje cikin naɗi ko tuban muzuru ne? Akwai kokonto cewa yawancin waɗanda suka zubar da makamansu gaban sojojin Najeriya ba asalin mayaƙan Boko Haram ba ne, kawai wasu mutanen ne na daban. Akwai waɗanda suka yarda cewa wasunsu ba su da yadda za su yi ne saboda kuncin rayuwa da wahalhalu ya saka suka tuba suka zubar da makamansu domin su mori tagomashin gwamnati. Sai dai daraktan yaɗa labaran sojoji, Manjo Janar Olufemi Saye, ya musanta waɗannan maganganun da mutane suke ta cewa, inda ya ce duk soki burutsu jama'a suke yi karatun tsuntsaye. Jama'a da dama sun yi kokonto akan tubabbun mayaƙan Boko Haram, har wasu suna cewa da kyar idan da gaske su ɗin ne, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Wasu kuma sun fi yarda da cewa wasunsu da suka ɗauki makamai suna yakar anguwanni da mutanen jiha sun miƙa wuya ne kawai don ƙarfinsu ya ƙare, ba su kuma da wata mafita da ya wuce su shiga sabon tsarin gwamnatin tarayya da ta buɗe na yafiya don su mori tagomashi. Sai dai a ranar Laraba aka tuntuɓi daraktan yaɗa labaran soji, Janar Olufemi Saye, inda ya musanta duk waɗannan maganganun, ya ce kamata ya 'yan Najeriya su rage yaɗa jita-jita. Ya kuma musanta kin amincewa da 'yan ta'addan Boko Haram ɗin ne, inda ya ce idan ba su ba ne ya za a yi sojoji su ga matan Chibok ɗin da aka sata har sun auri mayaƙan sun haihu tsawon shekara 7. Janar Saye ya tunatar akan dokokin ƙasa da ƙasa, inda yake cewa akwai dokoki idan ɗan ta'adda yana so ya miƙa wuya ba za a kashe shi ba. Akwai majiyoyi waɗanda suke kusa da filin dagar arewa maso gabas inda suka ce kaɗan daga cikin mayaƙan ne suka yi niyyar tuban haƙiƙa kuma suka hirya tsaf domin canja rayuwarsu domin su ci gaba da harkokinsu kamar kowa. A cewar su, akwai buƙatar kula ƙwarai akan harkokin tsaro a arewa maso gabas, musamman akan amsa tubabbin mayaƙan Boko Haram, saboda wasunsu ba su da gaskiya. Daily Trust ta tattaro bayanai akan yadda babu wasu mayaƙan kwamandojin ISWAP da suka tuba suka miƙa wuya ga jami'an tsaro, musamman a Borno. Akwai rahotanni akan yadda waɗanda aka tursasawa ne kuma aka ragargaza ne kaɗai da matansu da yaransu suka miƙa wuya. Fiye da mutane 1,000 ne suka zubar da makamansu ga sojoji a Bama, Gwoza, Mafa da Konduga da saurayen wurare da ke kudancin tsakiyar Borno. Sansaninsu suna dajin Sambisa da kuma dutsen Marada, kuma dama yawancinsu mazauna wurin ne tun kafin bayyanar Boko Haram. Wasunsu gamsuwa suka yi da hujjojin 'yan Boko Haram suka shiga aƙidar, yayin kuma da wasunsu da makamai aka dankwasa su. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading.